Amarya, amarya. Kai, kai, sannu fa. Allah ya miki albarka. Sannu fa. To yanzu bari in je in wuce gurin aiki. Saboda yanzu haka ana nan can ana jira na. Amma billah.
Yawa mai gida. Na ce ba, mai gida, jiya ma haka ka tafi ka bar mu ba kuɗin cefane. Gashi kuma yau ma ina ga za ka fita kuma baka bani kuɗin cefane.
Haba Amina. Ai ke ma kin san da ina da kuɗi zan ba da kuɗin cefane nan. Yau aka fara cefane a gidan nan. Ba ni da kuɗi ne, ban tashi da kuɗi ba ne, ko sisi ba ni da shi, Amina. Saboda haka haƙurin nan dai da aka saba shi za a yi shi. Da Allah a yi haƙuri. A roƙa mana Allah kuma Allah ya hore mana, a yi haƙuri, kin ji?
Haba mai gida. Allah dan Annabi, jiya ma fa haka ka tafi ka bar ni, dan Allah ya kake so in yi da rayuwata?
Haƙurin nan dai shi za ki ƙara yi, Amina. Eh? Ke kin san ina son ki, Amina. Dudu ma yaushe muka yi auren nan? Ko kina tunanin ƙoro zan miki ne, zan samu in ƙi baki ne, Amina? Ba da wani farin ciki a duniyar nan face. Zan je yanzu in wuce gurin aiki, ana can ana jira. Amma da
Dawo lafiya.
Sai hamdala. Amina, sannu da aiki, kina ta ƙoƙarin aiki. Tun ɗazun nake jin maganar yan nake jin alamar motsin aikin ki a gidan nan. Kai, sannu da ƙoƙari. Mata ku ne gida, in ba ku ba gida. Sannan ku daidai da kwana ɗaya idan ba kya nan gidan nan sai ya zama kaca kaca ba kyan gani. Amma jiya ma da kika je a sunan Safiya, kowa take yar gidan Malam Kalle. Wallahi tallahi kwana 2 rak yadda kika san tamkar kin yi shekara ba kya gidan nan. Amma kina dawowa, haba, gidan nan gashi fes da shi. Ko ta ko ina kin share. Ai shi yasa na ce mata ku ne gida, in ba ku ba gida. Namiji ina shi ina gida. Allah ya miki albarka. Ki ci gaba da haka. To saboda haka zan yi waje. Zan tafi gurin aiki.
Mai gida.
Amina. Ya aka yi, Amina?
Mai gida, ni na gaji da irin wannan. Jiya ka fita ka ce in yi haƙuri. Kai in ka fita haƙurin kake ci ne don girman Allah?
Ai Amina, haƙurin ne ina ta yabanki gurin haƙuri, kuma yanzu haƙurin ki zai gaza? Haba Amina. Eh, duk wata mace fa da kika sani a ƙarƙashin mijinta, sanadiyar mijinta fa za ta samu aljanna.
Shikenan mai gida, ba komai, na yi haƙuri yanzu. Kere na yawo, zabo na yawo, wata rana za a haɗu ai. In ma maganar da ake gaya mun akan ka gaskiya ne, zan gani da ido na.
Haba Amina. Haba Amina. Yanzu duk yaban da nake miki tun daga auren mu zuwa yanzu ba mu taɓa samun matsala da ke ba. Amma sai yau za ki ke faɗin haka? Haba Amina.
To ai ni na gaji da maganganun da ake kawo mun kunnena. Na Na gaji.
Yanzu dai ki ƙara haƙuri.
Na
Yanzu dai ki ƙara haƙuri, haƙurin nan za ki ƙara yi. Kin ji?
A dawo lafiya.
Amma amma.
Yau zan yi maganin ka a gidan nan. Wallahi sai na yi maganin ka. Na rantse da Allah yau ƙafata ƙafarka, duk inda ka shiga yau sai na bi ka. Bi ka na ga kai me kake ci a wajen nan, ni ka tafi ka bar ni da yunwa. Na gaji da irin wannan rayuwa.
Ka bar uwar gida sassafe sannan ka fito titi.
Ranar nan fa dare mana a hanya. A haɓa da Allah. Ban je da wuri ba. Ni ban su kai yunwa nake ji kuma ga abubuwan.
Ma'am baby. Ma'am baby, kawo mu abinci mana. Yawa, na gode.
Ai zama da yunwa dai ba. Yunwa kwata-kwata yunwa bai haɗu ba wallahi.
Abin yunwa nake jin na gawa. Abin ya zo fa, Alhaji ba karanta, Alhaji ba karanta, Alhaji ba karanta. Muna
Kai da Allah yau da karanta da Allah. Yau sai hankali fa, ni ma kawai ta kaina nake.
A haba Alhaji.
Alhaji, mutanen nakan fa.
Kai, ƙyale su kawai. Kin ji?
Eh.
Kyale su, rabu da su.
To shi kenan.
Amma baby, abincin nan ne yayi daɗi. A radin Allah.
Su mutanen naka tun da yau da karanta ba za ka sai musu ba, ni kuma na nawa za a zuba mu?
Amina.